Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin wasu irin gagarumin nasarori da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Nijar mazajen daga suka samu gurin sheƙe da kuma kashe wasu tarin 'yan tada ƙayan baya masu kirarin jihadi waɗanda suka jima suna addabar ƙasar na jamhuriyar Nijar da kuma yankin na Sahel ɗin. Za ku ji irin nasarori da aka samu da kuma ƙwato wasu makamai, inda aka kashe 'yan tada ƙayan baya akalla za su haura mutum 27 tare da jikata wasu da kuma ƙwato wasu makamai. Sannan kuma kazalika dai za mu ƙara leƙawa zuwa ƙasar ta Najeriya, su ma dai za ku ji irin yadda zakwakuran sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu nasarar kashe 'yan tada ƙayan baya waɗanda suka ce Boko Haramun a yankin gabashin ƙasar ta Najeriya, inda za ku ji irin yadda su ma suka samu nasara da dama tare da ƙwato wasu muggan makamai da kuma kuɓutar da wasu mata daga hannun 'yan tada ƙayan bayan. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, Gido 24 TV tana yi wa ɗaukacin al'ummar duniya barkanmu da sallah, da fatan an yi sallah lafiya, da fatan an sha ruwa lafiya, Allah karɓi ibadunmu. Sannan masu sauraro, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan tawa mai suna Gido 24 TV, kafin dai mu tsunduma kai tsaye gudanar rahotannin, dan Allah za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka tare da sharing na wannan rahoto domin 'yan uwa su ji irin nasarorin da zakwakuran sojojin suke samu. Ga dai cikakkun rahotannin kai tsaye dai, bari mu fara da ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Dakarun sojin Nijar sun samu nasarar kashe wasu 'yan ta'adda mutum 27 cikin wannan wata. Rahotanni daga jamhuriyar ƙasar Nijar da ke yammacin Afirka ta Yamma na cewa dakarun sojoji sun kashe 'yan ta'adda ƙayan baya, wato 'yan ta'adda mutum 27 a farkon wannan wata, tare da ƙwato wasu makamai masu muni masu hatsari sosai a hannun 'yan tada ƙayan bayan. Cikin waɗanda aka kashe har da 'yan ta'addan da suka yi yunƙurin kai hari kan bataliya ta 401 ta rundunar sojin saman ƙasar da ke a Tawa. In ba ku manta ba, kwanakin baya wasu 'yan tada ƙayan baya sun kai wani mummunan hari na rundunar sojin saman ƙasar Nijar gurin da suke ajiye wasu muggan makamansu, inda 'yan ta'addan suka dishe wannan guri da niyan za su kai farmaki wannan yankin. Sai dai cikin hukuncin Ubangiji sojojin suka samu nasarar fatattakansu da kuma kashe wasu. To a yanzu a halin da ake ciki dai, sojojin Nijar din sun ƙara gaziyawa har inda 'yan tada ƙayan bayan suke, da suka samu nasarar kashe wasu da dama daga cikinsu. Baya ga wannan kuma, sojojin sun afkawa 'yan ta'adda a ranar 14 ga watan da muke ciki a yankin jihar Zindar, inda dakarun bataliya ta N3 suka karkashe da dama daga cikinsu a yankin Sabon Gari, inda suka samu nasara sosai akan 'yan tada ƙayan bayan a nan yankin Sabon Gari. Baya ga haka kuma, rahotanni sun ce sojoji sun kuma kama wani mutum da ake tsammanin yana da alaƙa na kud da kud ga 'yan ta'adda a Nijar ɗin, waɗanda ake zargin cewa yana musayar bayanai kuma kazalika yana da kyakkyawar alaƙa mai ƙarfi tsakaninsa da 'yan tada ƙayan bayan. Yayin kamen mutumin, an kama shi ne a cikin wata farar mota, inda kuma bayan bincike aka gano wani jirgi mara matuƙi guda ɗaya da ƙaramar bindiga, sai kuma kuɗaɗe masu tarin yawa. Wato dai an kama shi da ƙaramin jirgi marasa matuƙi da kuma wata ƙaramar bindiga da kuma wasu kuɗaɗe masu tarin yawa. Tuni da aka miƙa shi a hukumomin da suka dace don faɗaɗa bincike da kuma a gano wane ne shi, sannan kuma a gano da wace irin 'yan tada ƙayan baya yake mu'amala. A wani samame na daban a ranar 10 ga watan da muke ciki, sojoji sun samu nasarar gwabzawa da 'yan ta'adda a yankin Almahawa, kuma a wannan arangama an samu nasarar kashe 'yan tada ƙayan baya mutum uku tare kuma da ƙwato wasu makamai. Waɗannan dai suna kaɗan daga cikin irin gagarumin nasarori da zakwakuran sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar mazajen daga suke ci gaba da samu daga wannan guri zuwa wannan guri. Bari dai kuma mu koma can ƙasar ta Najeriya kafin nan kuma mu ci gaba da kawo muku rahotanni kai tsaye daga ƙasar ta Nijar irin nasarorin da aka samu. Bari mu koma gefen Najeriya su ma, inda za ku ji da kwakwaran sojojin irin yadda su ma suka samu nasara da dama kan 'yan tada ƙayan baya. Rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya dai sun samu wani gagarumin nasara ne gurin kashe 'yan tada ƙayan baya sun haura 'yan tada ƙayan baya mutum 100 a daidai lokacin da suka shirya wani kai mummunar farmaki a daidai lokacin da ake yunkurin gabatar da bukukuwan sallah. Dakarun rundunar haɗin gwiwa ta yankin arewa maso gabas, wato Operation Haɗin Kai, sun samu nasarar daƙile wani hari da 'yan ta'adda suka kai da asubahin ranar Laraba a sansanoninsu da ke Malam Fatori. 'Yan ta'addan waɗanda suka taso da yawa a kafa tare da amfani da jirage marasa matuƙa masu ɗauke da makamai domin kai hari sun gamu da turjiya mai ƙarfi daga dakarun sojojin ƙasar ta Najeriya.
Inda Allah ya ba wa dakarun sojojin Najeriya suka samu nasara. A dai cikin 'yan kwanakin nan, 'yan tada ƙayan baya fa sun rena sansanin soji, inda suke yawan kai munanan hare-hare zuwa sansanin soji tare da tasar sansanin sojin ma gaba ɗaya a yankin Maiduguri. Shine a wannan karo a ranar Laraba suka yi, wato a shekaran jiya Laraba kenan, suka yi tunanin za su ƙara samun nasara wurin tasar wasu sansanin sojin. Cikin hukuncin Ubangiji kuma Allah ya ba wa jami'an tsaron nasara. Jami'in yaɗa labaran Operation Haɗin Kai, Laftanar Kanar Sani Uba, ya faɗi nasarorin da suka samu yayin harin a wani saƙo da ya fitar a shafinsa na Facebook. Saboda cikakken shiri da fahimtar salon yaƙi, dakarun Najeriya sun riga sun hango yiwuwar harin, inda suka shirya dabarun yaƙi tare da kai farmaki domin murƙushe 'yan ta'addan gaba ɗaya. Ta hanyar amfani da ingantacciyar hanyar sarrafa makamai, haɗin kai da kuma ƙwarewar dabarun yaƙi, an fatattaki maharan tare da kashe aƙalla 'yan tada ƙayan baya mutum 80 a yayin fafatawar. Harin ya ƙara samun ƙarfi daga taimakon jiragen sama na rundunar tare da kai hare-haren sama daga abokan haɗin gwiwa na Nijar, wanda ya ƙara matsa lamba kan 'yan ta'addan da ke gudu. Wato dai sojojin Najeriya tare da haɗin gwiwar sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ne dai suka samu nasarar gudanar da wannan aiki. Sojojin sun sanar da cewa sun ƙwato makamai da kayan yaƙi masu yawa, ciki har da bindigogi guda 57 da bindigogin PK guda 8, makamai RPG guda 7 da manyan bindigogi masu nauyi guda 5 wanda ake haɓo jiragen sama da dai sauran tarin makamai. Punch ta wallafa cewa sun ƙwato harsasai sama da guda 3,000, bom ɗin RPG guda 21, bama-bamai na gida guda 9, na'urorin sadarwa da kuma sassan jirage marasa matuƙa da 'yan ta'addan suka yi amfani da su. Farmakin ya yi sanadin kashe wasu manyan kwamandojin 'yan ta'adda guda uku, wato Malam Abdulrahman Gobara da Malam Ba Yuram da Abu Ayuba, waɗanda suka taka muhimmiyar rawa wajen tsarawa da kuma jagorantar harin, waɗanda suka jima suna addabar al'umma da kuma yawan kaiwa jami'ai munanan farmake-farmake. Cikin hukuncin Ubangiji dai sun gamu da gagarumin ajalinsu, inda aka sheƙe su gaba ɗayansu har zuwa barzahu. Haka kuma wasu fitattun 'yan ta'adda da aka kashe sun haɗa da Zarƙawi, Babunu, Rawafannami, Abuwur Suwurti, Bulama Mil da Abu Aisha, sai Suleimana, sai Abu Rijal, sai Abu Ali, sai Abba Gana Kawiya da Ahmadu Hirasama. Wayannan yawancin mutanen yankin gabashi sun san wa'innan mutane duka suna ɗaya daga cikin mutanen da sojojin Najeriya suka samu nasarar kashewa. An ce kashe waɗannan shugabanni da mayaƙa ya kawo babbar barazana ga tsarin jagoranci da ƙarfin aiki na 'yan ta'adda a yankin jihar Borno. Inda a yanzu haka dai wannan harin da 'yan tada ƙayan bayan suka kisa kaiwa sun jefa kansu a cikin tashin hankali, inda tuni jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya suka samu gagarumin nasarori akan 'yan tada ƙayan bayan da suke yunƙurin hana al'umma zaman lafiya, waɗanda suke yawan kai munanan hare-hare, inda suke ganin cewa kamar za su samu nasara. Cikin hukuncin Ubangiji kuma Allah ya ba wa zakwakuran sojojin ƙasar ta Najeriya nasara, inda suka samu nasarar kashe wa'innan 'yan tada ƙayan bayan, inda wasu da dama kuma suka tsere da munanan harbin raunuka a jikinsu. Haka zalika ma dai a can yankin jihar Yobe, inda dakarun rundunar Operation Haɗin Kai suka kashe akalla mambobin 'yan tada ƙayan baya mutum 20 a daidai lokacin da suka shirya kai musu wani mummunar farmaki. Daga cikin 'yan ta'addan da aka kashe har da wani kwamanda da aka bayyana matsayin Abu Yusuf Munzir na Dursula a Goniri da ke ƙaramar hukumar Gujba a yankin jihar Yobe da ke can ƙasar ta Najeriya. Hakan na ƙunshe na cikin wata sanarwa da jami'in yaɗa labarai na rundunar OPHK, Laftanar Kanar Sani Uba, ya fitar a shafinsa na X, wato Twitter, a ranar Alhamis. An gudanar da samamen ne yayin jerin harare a yankin Goniri waɗanda aka fara a daren ranar Litinin kuma aka ci gaba har zuwa farkon sa'o'in ranar Talata, inda jami'an suka samu gagarumin nasara. Sanarwar ta bayyana cewa 'yan ta'addan sun yi yunƙurin kai hari kan sansanin sojoji ne da ke ƙarƙashin sassa na biyu na Operation Haɗin Kai. Ya ce dakarun sun yi nasarar daƙile yunƙurin 'yan ta'addan, wanda ya haɗa da dabarar kutsa kai daga ƙauyen Goniri da kuma mahaɗar Ngamdu a wani bayyanannen yunƙuri na kewaye da sansanin sojojin. Haka kuma ya bayyana cewa wasu dakarun sun samu raunuka yayin fafatawar, amma an kwashe su cikin gaggawa kuma suna cikin yanayi mai kyau a halin da ake ciki yanzu. Inda aka samu nasarar kashe wasu tarin 'yan tada ƙayan baya mutum 20, daga cikinsu kuma aka samu nasarar kashe shugabansu. Tabbas dai al'umma da dama ne a Najeriya dai suka fara nuna jin daɗinsu akan irin yadda Sojojin Najeriya suka fara zabura, domin fa a yanzu halin da ake ciki fa, saboda 'yan ta'addan sun rena wa hukumomin sojojin Najeriya ma hankali. Yanzu 'yan ta'addan fa su ne da kansu suke kai farmake-farmake sansanin sojin, da kansu suke bin har sojoji har zuwa matsugunansu, suke kai musu hari, suke kashe na kashewa, su tada gari. Abinda yanzu 'yan tada ƙayan bayan so koma kenan, wanda mutane na ganin cewa ya zama dole fa rundunar sojin ƙasar ta Najeriya ta sauya salo, ta daina, ta koma irin yadda take a da, ta daina zama sai an kawo mata hari, ta koma tana kai farmaki, ta dinga shiga tana farauto su, ba wai su dinga zama har sai an kawo musu harin ba. Saboda 'yan tada ƙayan bayan suka tashi shirya kai harin, mummunan shiri suke yi.